Alhamdulillahi ala ihsanihi wa fadlihi wa tawfiqihi, wassalatu wassalamu ala khair khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kasancewar lokacin layya ya kusa, mun samu tambayoyi da yawa dangane ga abin da ya shafi hukuncin yin layya. Tambaya ta farko shine, menene tarihin fara layya? Amsa shine, tarihin fara layya ya fara ne daga zamanin Annabi Ibrahim, lokacin da ya mafarki Allah Ta'ala ya umarce shi ya yanka ɗansa. Ya yadda zai yanka ɗan, shi ma ɗan iya yadda a yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Da suka miƙa wuya tsakanin uban da ɗan, shi ɗan ya yadda a yanka shi, shi uban ya yadda zai yanka shi, don haka dukansu sun sallama wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai Allah ya kawo rago bayan ya yi yunƙurin yankan har ya kwantar da shi, sai Allah ya kawo rago ya fanshi Annabi Ismaila daga yankan Annabi Ibrahim. Dama ba yanka shin ake so yayi ba, jarabawa ce aka yi masa kuma ya ci jarabawar. To daga nan ne maganar layya ta fara. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya ɗora shi ma ya yi layya. Da haka sai ya zama tarihin layya ya fara daga kan Annabi Ibrahim, ya zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga nan kuma ya bazu a cikin al'ummansa. To me hukuncin yin layya? Wajibi ne ko sunna ne? Wasu malamai sun ce layya wajibi ce, wasu malamai sun ce layya sunna ce, gwargwadon dalilin da kowa ya samu a hannunsa. Amma ƙauli mai ƙarfi wanda ya fi dalili ya fi rinjaye shine yin layya sunna ce mai ƙarfi. Abin da ake kira sunna mai ƙarfi, abin da in ka yi za ka samu lada, in ba kai ba baka da alhaki, shine ma'anan sunna mai ƙarfi. Sannan na uku, me hikimar yin layya? Hikimar yin layya tana da yawa. Daga ciki akwai raya sunnar Annabi Ibrahim da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan na biyu akwai wadata al'umma da nama. Dan aƙalla ranar sallah a yanka rago miliyan 100. Aƙalla a duniya ta musulmi, aƙalla a yanka rago miliyan 100 ko miliyan 200. Idan a cikin mutum miliyan 1,100 da kusan miliyan 500, za ka samu aƙalla za a samu miliyan 200 da suke da halin da za su yi layya. Kaga aƙalla a yanka rago miliyan 200. To kaga an ƙarfafa tattalin arzikin masu sai da raguna, an ƙarfafa cin nama, mutane za su samu abin da za su ci nama, sannan kuma an ƙara ƙarfafa wato harkar kasuwanci da samu da aikin yi. Masu fiɗa mutum miliyan 200, masu buƙatar fatan nan su a ba su sadaka su je su yi amfani da ita. Ga cin nama, ga sadaka, ga mahauta da za su samu aikin yi a ranar. Da haka akwai hikima ta tattalin arziki, da hikima ta siyasa, da hikima ta addini, da hikima ta al'ada, da hikima ta zamantakewa, duka a cikin wato harkan yin layya. Sannan yaushe ake layya? Ana yin layya ne a ranar 10 ga watan Zulhijja bayan an sako daga sallar Idi. Da haka duk wanda i yanka kafin a sako daga Idi ko kafin Idi, wannan balangu yayi, sai ya sake yanka wani bayan an sako daga Idi. In kuma yankin su babu sallar Idi, to sai kirtaci lokacin sallar duha sai i yanka. A wane lokaci ake yankawa? Mun faɗi lokaci da kuma yaushe ake yankawa. Sai abin da ake yankawa. Abin da ake yankawa su ne dabbobin ni'ima. In an ce dabbobin ni'ima shine raƙuma da shanu da awaki da tumaki. Da wannan kawai ake yin zakka, da ake yin wato layya. Da haka za ka yi layya da rago, da tinkiya, da akuya, da ɗan akuya, da sa, da saniya, da raƙumi, da raƙuma. Kowanne ana yankawa a yi. Sannan ana kula da lafiyarsu. Dole sai an zaɓi masu lafiya. Annabi ya faɗi wasu aibubbuka guda huɗu wanda ya kamata mai siyan rago ko mai siyan sa ko raƙumi ya kula da shi. Na farko ya maganan ido ɗaya, balle ko makaho. An hana yanka wacce idonta ya bayyana ya gwalitse ko ya mutu ko ba ta gani. Sannan na biyu, banda gurguwa, kafa huɗu gare su amma ta tasgaɗe, zaka tana fiye a gurgunce, ga gurgunce ta bayyana. Sannan ka a ɗauko ramammiya, ƙeƙashashiya, busasshiya. Sannan kuma ka a ɗauko mara lafiya.
To waɗannan hudun su suka zo a hadisi. Malamai suka ce to a cikin aibubbukan akwai wanda suke daidai da wannan, akwai wanda suke da wannan, akwai wanda suke ƙasa da wannan. Da haka abin da ake so a kiyaye aibuka gaba ɗaya. Kaga ba a faɗi makauniya ba, amma an faɗi mai ido ɗaya. To makauniya kuma tafi mai ido ɗaya illa. Sannan an faɗi gurguwa, an kuma faɗi wacce take karyayya, amma ba a faɗi mai karyayyen ƙaho ba, ba a faɗi ko mai guntulalliyar jela ba. Da haka sai malamai suka ce da aibin da aka faɗa a kiyaye, da wanda yake daidai da shi da wanda yake sama da shi, babu aula a kiyaye wannan, a samo mai lafiya ƙoshashiya gwargwadon halin mutum da ƙarfinsa. Sannan dangane ga shekaru, shi ma an iyakance shekarun abin da za a yanka. Ba a yanka raƙumi sai wanda ya shiga shekara ta 5, sai ya shiga shekara ta 5. Duk wanda ya kare raƙumin da bai kai shekara 5 ba, to shi kenan layyarsa ba ta yi da wannan raƙumin ba. Sannan sa kuma sai ya shiga shekara ta 2, sai ya shiga shekara ta 2. Saboda haka sai ya gama shekara ta 1 ya shiga ta 2, ko ya gama ta biyun ya shiga ta 3, a wannan tsakanin ake so a yanka shi. Sannan dangane ga kuma shi ɗan akuya, shi kuma sai wanda ya shekara, da akuya da ɗan akuya sai wanda ya shekara, ya gama shekara ɗaya ya shiga ta 2. Shi kuma rago da tunkiya daga wata 6 zuwa sama ake buƙata. In yi wata 6 zuwa sama za a iya yankawa. Sannan mutum zai iya yanka abu ɗaya ishe shi a gidansa ƙwarai. Za ka iya yanka rago ɗaya ko sa ɗaya ko tinkiya ɗaya ko akuya ɗaya ko raƙumi ɗaya ko raƙuma ɗaya, ta ishe ka kai da iyalanka. Asali da ɗayan ma ake yanka, daga baya ne saboda ko kila wadata ko kuma buƙatan a ci nama ko a yi sadaka yasa ake yankawa da yawa. Sannan za a iya tarayya, eh, za a iya tarayya. Misali mutum 10 su haɗu su sai raƙumi ɗaya su yanka shi da niyan duk su 10 sun yi layya, kuma zamanin Annabi ana yin haka. Ko mutum 7 su sai saniya, su haɗa 10,000 10,000, 70,000 su sai saniya, ko su haɗa 20 20 su sai ta 140, ko su haɗa 20,000 20 sai raƙumi na 200 misali su yanka su duka, kuma Allah zai ba su ladan kowa cikakken raƙumi Allah zai ba shi lada. Ga sun yi tarayya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabbai suke tarayya su 10 akan raƙumi ɗaya, su 7 akan saniya ɗaya. Da haka wannan shi ma ana yin haka. To shin mutum zai iya cin bashi ya yi layya? A'a, ba a cin bashi a layya, sai dai in mutum yana da kuɗin da yake jira za su fito. Kamar ma'aikaci sai abin ya zo masa a tsakiyar wata, yana jin ƙarshen wata zai samu kuɗi. To wannan tunda yana da tabbas zai karɓi albashinsa, don ya ci bashi ya yi saboda yana sa ran kuɗi. Ko kana bin bashi, wanda kake bin bashin zai baka kuɗin, amma haka kawai zikau baka da ko kwabo, baka tunanin wani kuɗi zai fito, kawai ka ci bashi don kai layya, wannan ganganci ne, kuma shari'a bata tilasta maka har ka kai ga cin bashi ba. To wanda yake da rago ɗaya sai ya dace ranar suna da ranar sallah, shin wanne zai ɗauka yayi? Eh, ka yanka ragon sunan ka bar ragon sallah, saboda shi ragon suna saboda aboku na ɗaya sau ɗaya ake yin sa a rayuwa. Na biyu, za a iya wa yaron gori a ce ko ragon suna ba a yanka masa ba. Sannan ita kanta matar za a faranta mata rai cewa ɗanta aka yankawa maimakon a zo. Sannan kuma an fi damuwa da in ba a yanka ragon layya ba, ko ba a fiye damuwa da ragon layya kamar yadda aka damu da ragon suna ba. Da haka mutum ya rinjayar da sunan ya yi. Shin wanda ya rasu za a iya masa layya? E, a iya sa shi a cikin mutanen gida, kamar ka ce wannan ragon nawa ko raƙumi na ko saniyata na yanka ta da sunana da dukkan family ɗina masu rai da marasa rai, sai su tarayya a cikin lada. To mutum ya siyo rago kuma sai ya ɓata. Ka siyo rago za ka yanka ranar sallah, sai ragon ya ɓata ba a gan shi ba, to ya za ka yi? Shikenan kana da lada, ba sai ka siyo wani ba. Wannan da ya ɓatan shikenan sai ka kaddara ka yi layya. In an gan shi shikenan, ba a gan shi ba ka riga ka yi layyarka, ba sai ka abin nan ba. So kwanaki nawa ne kuma yake isa kwanakin layya? Kwanakin layya huɗu ne: ranar 10 ga wata da 11 da 12 da 13, su ne kwanakin. Idan mutum bai samu damar yanka ranar 10 ba, sai ya bari sai gobe. In bai samu ba sai jibi. Kafin dai waɗannan ayyamu tashrik su wuce, mutum zai iya yanka a wannan tsakanin. Sa mutum ya fi yanka da kansa ko ya sa wakilci? An fi so mutum ya yanka da kansa, amma an ka sa wakili yanka maka babu laifi. Kamar mata suna da tsoro ai, sadaka a sa wakili a yanka musu yafi. Shin wanda ba shi da aure zai iya layya? Ƙwarai, kana saurayi amma kana da hali, zaka iya sayan rago kai layya. Ba sharaɗi ne wanda zai layya sai mai aure ba. To sannan kuma ya batun biyan mahauci? In mutum zai biya mahauci, ya biya shi da kuɗi.
Ba a biyansa da nama, ba a biyansa da fata. Wannan fata ba a sai da ita, ba a sai da kai da ƙafa, ba a sai da komai da ke jikin wannan. Tunda dai ka yi shi da niyyar sadaka, to kakka siyar da fatar, kakka siyar da kai da ƙafa, kai sadaka da fatar, kai sadaka da kai da kafa. Sai dai ana raba naman, shi mahauci ya ga bayan an biya shi zai shiga layi shi ma ya karɓi nama, wannan daban. Amma a ce ladanka shine ka ɗauki cinya ɗaya, ko ladanka ka ɗauki kai da kafa, ko ladanka ka ɗauki fata, wannan wato ainihin ya saba. Sannan ana so a sunnance idan an yanka abin yankan nan, an da daga idi an yanka, mutum ya ɗan jira kafin ya ci wani abu, a yanka ragon nan, a ciro masa hanta, a gasa, a bashi ya ci. Wannan ana yin fata da shi saboda 'yan gidan aljanna wani kifi za a yanka, hantar ita za a fara ba su su ci, daga nan ba za su ƙara jin yunwa ba a rayuwarsu. So da haka sai ake fata da yin wannan. To wannan a taƙaice a gurguje su ne 'yan matsaloli da suke tasowa dangane ga abin da ya shafi layya. Allah ya ba mu ikon yi, Allah kuma ya karɓa mana, Allah kuma ya samu dace. Wassalamu alaikum.